Garin Bargi da ke da nisan kilomita 105 daga jihar Kano a ƙaramar hukumar Kiru yana da al'umma fiye da 3,000. Haka zalika garin na Bargi ya kafu ne kusan shekaru 200 kamar yadda mai garin na Bargi Alhaji Sallau Galadima ya bayyana mana.
Ko a sahe na dai ina san wannan gari na garin Bargi ba zai gaza shekara 200 ba. Dan wannan na gada ko shi a baya yana cewa haura 150 a sanda na taso na same ina ba da labari.
Sai dai duk da wannan, garin na Bargi na fuskantar matsaloli musamman na makaranta, kasancewar makarantar boko ɗaya ce mai ɗauke da ajujuwa guda biyar a garin, kuma mun taras ajujuwan a lalace, babu rufin kwano, wanda a haka ɗalibai da basu fi a ƙirga ba ke ɗaukar karatu, duk da kasancewar kwamishinan ilimi na jihar Kano ya fito ne daga ƙaramar hukumar da garin yake. Mai garin Bargi Alhaji Sallau Galadima ya ce sun sanar da mahukunta halin da garin yake ciki, amma har kawo yanzu magance lamarin ya ci tura.
Haura shekara wata 14 ba da rasa wannan wuta. Dalili dai sauke wannan transformer da aka ce za a yi gyara, to tun daga wannan gyara Allah bai sa kuma ta gyaran ba, suka kuma sauke ta. Ko daidai da ruwan da za a yi hawa nan na wancan famfon da muke da shi na farko wanda wasu Turawa suka zo shekara sama da 30 nan baya suka yi mana, ai kaga ya lalace. Mu kaga ba hidin ba ma mu ba mu da irin wannan irin bohol bohol din da suke haƙa babu. Hanya in ka duba ita gada kanta, da rana ka taho ko kuma in ce da ka ankara za a ga daga can gabahinta ta yi ko da faɗan yin nema ina gada tun ba ta yi haka ba ma da sun gyara.
Kamar yadda suka ce, baya ga rashin ilimin boko wanda da wuya ka samu matashin da zai iya rubuta maka sunansa, garin na Bargi na fama da rashin ilimin addini wanda al'ummar garin suka buƙaci mahukunta da su gina musu makaranta.
Kamar ginin masallacin Juma'a mu da aka soma, wanda yake ga wata mai alfarma a karatowa, gashi sun soma aikin sun dakata, maimakon su dan yi mana ko da rufe su yi da hauran gyare-gyaren sa ba a hankali sun dakata da aiki. Yaro dan firamare a bari zai iya shekara 5 wanda ike ba zai iya rubuta cikakken sunan da sunan garinsu da sunan mahaifinsa.
Ruwan famfo ya mana kaɗan, kuma alhalin an ce shi ruwan rafin da ake sha shi ma nan wata matsala ce, yana kawo cututtuka da yawa. Dole kaga sai mun yi amfani da ruwan rafi. Wani zai iya dafawa ya san wani Hausa, wani ma ba zai iya dafa shi ba, haka za mu yi amfani da shi. Amma a zo a taimaka mana a yi mana makaranta mu samu mu ci gaba, yaran mu su ci gaba.
Ai ta faman amai, gudawa lokacin da saboda duk wani tafka da komai rafin ake zuwa ake wanke shi.
Wannan ta sa muka tuntuɓi kwamishinan ilimi Dr. Sanusi Sa'idu Kiru, inda ya ce aikin gyaran makarantar na hannun shugabancin karamar hukuma. Sai dai jami'in yada labaran karamar hukumar ta Kiru Mustapha Isa ya ce al'ummar garin ba su sanar da su korafin ba, amma za su bincika tare da ɗaukar matakin da ya dace.
Na ce ma karamar hukumar Kiru tana da faɗi sosai. Ƙananan wasu mazaɓan suna da kusa da hedikwatar local government, wasu suna nesa. To kamar da ka sani akwai kansiloli da suke wakiltar dukkan wani ɓangare. Wanda daga wurin su ne za a ringa samun korafi zuwa hedikwatar karamar hukuma. Wanda idan mataki za a ɗauka, to shugaban karamar hukuma zai ba da dama ɗauki wannan mataki. Idan ba samu irin wannan report daga wurin kansiloli ba ko kuma wasu wakilai na al'umma na yankin, to ba lallai gaskiya ciyaman na karamar hukuma hankalin bai kai wuri ba.
Yanzu ga shi korafin na sanar muku, a wani irin mataki za ku ɗauka?
Zan iya samun shi kansilan mai magana da shi wanda gaya irin korafin da al'umma suke da shi a gurin, sannan mai magana da shi shugaban karamar hukuma su irin matakin da za a ɗauka a kan shi.
Kan matsalar ruwan sha mun tuntuɓi shugaban hukumar ruwan sha ta jihar Kano Alhaji Garba Ahmad Kofar Wambai, ga kuma abin da yake cewa.
Akwai mana adalci ko kankani. Dalili kwa shine duk ƙoƙarin da muke, duk inda ruwa yake zuwa, babu wani a cikin kwamitin ɗaya da ya taɓa wani program na godiya ko na nuna wato irin ƙoƙari da muke yi na muga cewa mun ba da ruwan sha. Duk ƙoƙarin ku sai dai ku zagaya ku ga inda ruwa bai je ba, a nan ne kuma za ku haɗa rahoton ku, ku ce kun zo za ku yi balancing waye. Ku sai dai ku nemo negative side, ku taɓa nemo positive side. Wannan ɗan jarida ne yanzu ni na rasa ni training ɗin ku ma ni ina ganin is totally different da 'yan jaridan baya wanda muka don kaje ka yi aiki an sace, kaje an sace, kaje an sace. Shin gwamnati kuɗin nan da take nemowa shi kenan sai ta tafiya haka? Wani yana zaune sai ka zo ka haɗa kyabil an tasa ruwa ya tafi an ji daɗi kawai, kwana ɗaya, biyu, na uku sai a yi gangan ku cikin tsakiyar dare ƙarfe 3.
Mun kuma tuntuɓi ɗan majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kiru Kabiru Hassan Dashi, inda ya ce a yanzu haka suna gudanar da ayyuka a garin kuma za su duba matsalolin da al'ummar garin suka ce suna fama da su.
Wannan gari gari na ne a siyasance, ina takama da shi tunda duk zaɓen da za a yi suna zaɓe na bana faɗuwa, kuma babban larurar su daman da suka fi kawo wannan masallacin Juma'a, kuma Alhamdulillah, Allah ya taimake mu ana yi. Kuma wannan mazaɓar na gaya ba sai gaya ma aiki wajen guda 10 wanda muka yi. Kamar yadda na gaya ma, za mu duba za mu gani. Ni magana wuta dai na gaya ma abin da na sani, mutanen garin nan su suka zo suka saman za a kai shekarar tabbas cewa wutar su ta lalace. Na ce za ta ce na aka ce mun ko 60,000 ko 70,000, na ɗauki kuɗin na basu. To za mu bincika mu ji me ya faru. Maganar ruwan sha kuma ma shi ma za mu duba mu ga me za mu iya agazawa. Wannan mazaɓar babban mazaɓa ce, garuruka irin wannan suna da yawa. Allah sai dai kawai mutum ya iya abin da zai iya.